Me yayi? Jariri ya buga wuka? Amma kai baka da imani ba. Ku gaya mana me yayi ma da kanku, me yayi kuka ce?
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da muhimman abubuwa kamar haka. Da farko muna miƙa ta'aziyya zuwa ga al'ummar Najeriya baki ɗaya game da mutuwar tsohon wato ministan kwadago kuma sakataren gwamnati Alhaji Musa Gwadabe, wanda ni a wajena uba ne, domin dan uwa ne na jini a wajena. Mutum ne mai ciyarwa, mutum ne mai tallafawa dangi da ƴan uwa da ma na nesa. Hakan ta sa lokacin da aka zo abin da shi wani mutum ya fashe da kuka, yake kuka yake cewa mai ciyar da mu, mai shayar da mu, subhanallah, duk wannan kalmar ba a santa, ya riga mu gidan gaskiya saboda kaduwa da mutuwarsa. Sama da shekaru 30 ko 40 Alhaji Musa Gwadabe yana taimakon waɗancan mutane. Haka kuma mutum ne mai matuƙar kula da zumunci, wanda ni shaida ne akan haka, domin gidanmu ɗaya ne daga cikin gidajen ƴan uwansa wanda yake kaiwa ziyara akai akai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Alhaji Musa, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya bawa ɗaukacin ƴan uwanmu da muka yi wannan babban rashi haƙuri, musamman ƴaƴayensa da sauran makusanta.
Ba zan iya bayyana yadda muke ji ba. Komai ma na shi ya taɓa zuciyata. Ba mu san wahalar komai ba a rayuwarmu. Allah ka kyautata bayansa. Allah ka ɗora wanda zai iya a bayansa.
Ko da wani lokaci abin nan na yawo a raina, na kira hello baba karama, abin nan ba zai taɓa goge min a kaina ba gaskiya.
Allahu Akbar. Wasu daga cikin iyalan marigayin kenan da ke bayyana alhininsu na rabuwa da mahaifin nasu. A safiyar yau Laraba ne aka wayi gari da babban rashin fitaccen ɗan siyasa kuma ɗan kishin ƙasa kana tsohon ministan kwadagon ƙasar nan Malam Musa Gwadabe. Malam Musa Gwadabe ya rasu a daren jiya Talata bayan ya sha fama da rashin lafiya. An da yi jana'izarsa da misalin ƙarfe 1 da mintuna 55 na tsakar ranar yau Laraba a gidansa da ke kan titin zuwa Maiduguri. Dabban jama'a ne suka halarci jana'izar da suka fito daga dukkanin ɓangarorin siyasa a ƙasar nan ba tare da nuna wani bambanci ba. A zan tare Premier Radio da wasu daga cikin iyalansa sun bayyana kaduwarsu kan wannan babban rashi, har ma suka ce al'umma ce ta yi wannan rashi ba su kaɗai ba.
Sunana Zainab Gwadabe. Mun dai wayi gari a cikin rashin jin daɗi da ɓacin rarrabuwa da mahaifinmu. To amma kuma ba yadda za a yi. Shi mutum ne mai tarbiyya kuma ya yi mana tarbiyya ba ta wasa ba. Alhamdulillah, shine abin da muka lari da shi a kansa fiye da komai. Ya nuna mana cewa kowa ya nemi na kanshi, yana da damar da zai yi abu, amma yana nuna cewa mu nemi na kanmu shine iya abin da za kuma ba ma regretting wannan abin, alhamdulillah.
Sunana Hadiza Musa Gwadabe. Abin da zan fitina da shi shine addu'ar shi. Har yanzu ina jin kuwar a kaina in kira shi baba ya ce karama, wani abun zai daɗe bai goye a kaina ba. Ba ni ce auta ba, amma ina da sunan mahaifiyar shi, baya iya kira suna na karama yake kira na. So amma ko da wani lokaci abin nan na yawo a raina, na kira hello baba karama, abin nan ba zai taɓa goge min a kaina ba gaskiya. Sannan da addu'ar da yake mini.
Ita ma yar uwa ga mamacin Hajiya Zuwaira Gwadabe, wadda ta yi jawabi cikin yanayi na alhini da shishshekar kuka, ta ce ita kam katanga ta riga ta faɗar mata, ba ta kuma tunanin akwai wanda zai iya tayar mata da wannan katanga.
Ba abin da za mu ce masa, komai ya ɗauke mana, sai Allah ya yafe masa, Allah ya sa can tafi nan. Mun ci mun sha komai, abinci ƙarshen wata haka za a kai mana komai, abin da za mu nema ba ma nema sai dai ba na.
Alhaji Saminu Ibrahim Fage aboki ne na kudda kurga marigayin, wanda ya ce sun kwashe sama da shekaru 60 suna tare. Ya bayyana yadda ya shiga cikin razani da firgici bayan da aka sanar da shi rasuwar tasa.
Rayuwarmu da shi Allah ne ya haɗa. Kuma ya haɗa abinci. Ya ɗau abinci. Ya ɗau abinci. Wato samun irin Musa baiwa shi Allah ya mishi. Na farko a cikinmu ma na ƙasa da mu ma irin su Shehu Kano, abin da yake kiran Musa Gwadabe ka iya da mutane, saboda shi Allah ba shi juriya da haƙuri, yana da haƙuri, yana da juriya, ga karamci. Domin a da in wasu daga cikin abokan shi suka gan shi da kuɗi ma ya ce yau ku zo ga Musa da kuɗi, saboda shi in kuɗi sun zo wurin shi sai ya rabar shi, ku zo yau ga Musa da kuɗi.
Kuma mu da yake masu ƙaramin ƙarfi ne wajen kuɗi, idan muna zaune tare in kuɗin suka ƙare na aljihunmu muna da shi, in muka biya ta sai ya kakkaɓe aljihunan mu yana ba mutane kuɗin mota.
Su ma wasu daga cikin manyan 'yan siyasa da masu faɗa a ji a ƙasar nan da suka halarci jana'izar sun tofa albarkacin bakin su.
Yanzu dai daga jana'izar nan ta nuna yadda ya kai a wajen mutane. Shi mutum ne dattijo mai abun hannunsa, mai kuma bayar da abun hannunsa.
Sani Nuhu Kofar Mata. Wannan rashi babban rashi ne domin ubanmu ne. Ubanmu ne a siyasa, ubanmu ne a zaman gari. Gaba saboda haka ba karamar rashi lalle muka yi a wannan abu da ya faru ba ƙwarai da gaske.
Ni na san ina tare da shi saboda shekara 60 tun zamanin ne fa duk layi ɗaya muke bi. Muka zo PRP, muka zo PDP ɗin nan, duk tare muke da shi. To ba abin da za mu yi illa rashin nan da na yi, to ya tayar mun da hankali, kuma abubuwan nan muna addu'a Allah ya gafarta masa. A sunana Alhaji Abdullahi Kirare.
Duk abin da ake nema ga musulmi shi ya samu. Abin da ake cewa dama Allah ya rufa mana asiri shine ka rasu mutane su zo a yi maka sutura, a yi maka addu'a, a taru kamar inda aka taru a gidan nan, kuma kowa yana cewa san barka. Sunana Alhaji Faruk Iya Sambo.
Alhaji Musa Gwadabe ya rasu yana da shekaru 86 a duniya. Ya rasu ya bar matan aure da 'ya'ya 12. A halin rayuwarsa ya riƙe mukamai da dama da suka haɗu da sakataren gwamnatin Kano lokacin mulkin Audu Bako, ya kuma riƙe ministan kwadago lokacin Olusegun Obasanjo da dai sauran mukamai da dama. Muna fatan Allah ya gafarta masa ya kuma kyautata makwanci. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.
Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gabatar da wasu gungu na 'yan ta'adda waɗanda ke addabar jihar Kano da miyagun makamai su fada cikin al'umma, musamman mata da ƙananan yara masu raunin shekaru, daidai lokacin da ake gabatar da bikin sallah su yi musu kwacen wayoyi, jakunkuna da sauransu. Wani daga cikin waɗanda aka kama matashi ne sanye da hijabi irin na mata. Shi sa ne masa take da ɗan ta'adda mai hijabi ko ɗan fashi ko ɗan daba mai hijabi. Akwai mamaki sosai a ce salon daba ya zo da salo irin na shiga ta mata. A zahiri za ka zaci cewa wannan mutum yana shiga ne domin ya saje da mata, duk da yake shi ya ɓoye hakan ta hanyar nuna cewa dama haka suke domin murnar sallah, kuma daga in suka samu dama sai su yi kwacen waya. A taƙaice dai yana shiga ta daudu ko kuma yana wata shiga ta mata da salon wasan sallah, amma kuma idan suka samu dama da shi da yaransa sai su afka mutane su yi musu ta'addanci. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin dalilai a ƙarara da suke nuni da cewa 'yan ta'adda sukan yi amfani da propaganda kala-kala wajen yin ƙwace. Wani lokacin su yi amfani da propaganda fada, kawai ka zo ka tara an yi cincirindo a guri ana fada, ka tsaya rabu a ɗauke maka waya ko a ƙwace maka da ƙarfin tsiya. To wannan yin shiga irin ta salon wasa su shigan mata ɗaya ne daga cikin dabaru na aikata ta'addanci. Ya rage na hukuma ta riƙa bibiyar masu wasanni a gurin wasa tun da jimawa 'yan wasan wato wasa da maciji ko wasa da kura ko wani abu, wasu ma wa'azin turmi a kasuwa za su zo su riƙa ba mutane labarai masu daɗi. 'Yan koransu da yaransu suna gurin suna yi wa mutane sane. Dole ne hukuma ta riƙa kula da masu wasanni a ko da yaushe, domin kullum talauci na karuwa, fikirori na zalunci da ta'addanci na ƙarayawa. A taƙaice dai daga cikin waɗanda aka kama har da ɗan ta'adda mai hijabi. Wani abin takaici daga cikin waɗannan 'yan ta'adda har da wani wanda ya bi mace mai goyo da gudu, ta yadda ɗan ya ɗauki ɗan ya daɓa masa wuƙa. Rashin imani na ƙarshe, la haula wala quwwata illa billah. Duka za ku ji a cikin wannan zantawa da Abdullahi Haruna Kiyawaye da waɗannan halakakkun 'yan wuƙa-wuƙa.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Usman Alkali Baba, PSC Daga NPM NIPS FDC CFR da kuma ƙudurin wato kwamishinan 'yan sanda na riƙon ƙwarya DCP Mu'aziyu Muhammad, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da cewa an yi wannan sallah da ta gabata lafiya, an kammala lafiya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani ga su guda 83 an kama su ne a lunguna daban-daban da saƙo wato na faɗin jihar Kano, wanda mafi yawancinsu sun fito da kaya ga sunan makamai, wanda suka fito da yunƙurin yi wa mutane fashi, musamman fashi na waya, jakankunan mata da sauran kayayyaki. Wasu kuma wato an kama su wato da yunkurin sayar da miyagun ƙwayoyi ga waɗannan matasa. To yanzu dai ga su wanda yanzu haka zan ce bincike akan su yayi nisa, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Alhamdulillahi, wannan ba karamar nasara ba ne yadda ake kuka da irin waɗannan ɓata gari, musamman waɗannan wato da suke fitowa da makamai. In kaga irin makaman ga sunan kala-kala wanda suna fitowa da yunkurin ganin cewa sun ji wa mutane rauni ko sun yi kisa ko kuma wato sun yi ƙwace. Wasu kuma a cikinsu Ga sunan kayan maye ne wanda ake siyarwa matasa suke bugawa, wanda alhamdulillahi mun samo kayayyaki, wayoyin mutane, ga jakanan ta mata, sannan ga kwamfutoci da sauran kayayyaki wasu wato an bawa masu su, kuma ana ci gaba da bincike. To ga su dai waɗannan ba ƙaramin nasara ba ne kama su, wanda kuma kamar yadda na faɗa, da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu. An kama su ne daga ranar hawan idi, wato ranar 21 ga watan 4 na wannan shekara, ranar Juma'a, zuwa ranar 25, wato hawa da aka yi guda huɗu, da hawan idi, da hawan daushe, da hawan Nasarawa, da kuma hawan Fanisau. To ga su dai, a za mu kirawo waɗansu daga cikinsu ku ji abubuwan da suka yi. Kai taso mai hijabin nan, sa hijabin ka ka taho. Ina wannan ɗayan? Mai kwacen wayan nan na yelo, wancan ɗayan taso, wanda ya kwaci wayar yelo da makami. Yawwa, kai ma tashi. Yawwa. Kai ma ina kake? Taso kai. Taso, na ga zara ido kake. Eh. Koma can ɓarin. Akwai me? Ya buga wace wuka? To ku fito mana da shi. Da kanku ku fito mana da shi. Kai mazo. A fito. Tashi. A ku tsaya. Wato ba sai buga wuka yi. To ku yi mana shiru ya isa. Kai me sunanka?
Usman Sale.
Kai ku yi shiru. Suna?
Usman Sale.
Shekaru?
27.
A ina kake da zama?
Gwarzo.
Gwarzo? Me a jikinka?
Hijabi.
To ya aka yi zo gurinka?
Shi muke sawa a matasanmu za a yi wasa ko za a je wani gurin taro muna sa hijabi.
To yanzu me kai?
Mun anshi mashin.
Na?
Mun anshi mashin.
Kai? Da me wani makami kai amfani da shi?
Sanda.
To an sake nan ko fashi?
Fashi.
A ina ne kuka yi?
A Madaɗi.
Na?
Ƙasan Madaɗi.
Ka kai shekara nawa kana irin wannan fashi da wannan siga?
Ban taɓa ba.
A? Na?
Ban taɓa yi ba.
To kai me kai ka sanya hijabi har ka fito fashi da shi?
Haka muke mu, ba wai lallai za ka wani abu za ka sa hijabi. Matasan mu samu lokacin haka ake, idan za a je gurin wasa ko kuma wani gurin taro dai haka ana sa hijabi.
Kai kuma ka fito da shi za ka yi fashi. Akwai wata nadama?
Na yi ladama.
Allah kiyaye.
Amin.
Zauna. Zauna da hijabinka. Ni dan gan shi na ɗauka wata ce. Kai matso. Me sunanka?
Sunana Nura.
Me sunanka?
Nura.
Nurawa?
Nura Gambo.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Bacira.
Eh?
Bacira.
To me kai aka maka?
A dai tsora ne aka yi wa yalo rauni.
Ina yalon yake?
Ai can.
Yalo zo. To ba mu labarin ya aka yi masa raunin.
A baya ne aka buga mai.
Na?
A baya.
A baya me ya muku yalo din?
Abin da yalla dai tsowa ka ɗauke shi aka yi wannan.
Yalo, ba mu labari me suka yi maka, da ƙarfi za ka yi magana. Ba ya ka jiyo ba. Na?
Sun buga mun wuƙa ne a baya akan waya.
A ina ne?
A nan filin ɗan tata.
Su nawa ne?
Su huɗu ne zuwa uku.
To, alhamdulillah, kai ma zauna. Kai ma matso, ka ba mu labarin me kai. A sunanka?
Muhammad Wani Aliyu.
Na?
Muhammad Wani Aliyu.
Shekaru?
19.
A ina kake da zama?
A Tarauni Gyaɗe-Gyaɗe.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai?
Ƙwace na yi.
Da me?
Da Switzerland.
Eh?
Switzerland.
Me Switzerland?
Adda.
Adda ce. Kwacen me kai?
Waya.
A ina?
A wannan a dangi.
Me da kake sha?
Ni ina shan taba sai sigari.
Zauna. Kai matso kusa. Me sunanka?
Ibrahim Abdullahi.
Na?
Ibrahim Abdullahi.
Shekaru?
21.
Ina kake da zama?
Maidile.
Na?
Maidile.
Me da me kake sha?
Ina shan sigari, ina shan taba.
To, me kai aka kamo ka?
Mun dawo daga gurin fati ne sai na fizgi jakar wata.
Eh.
Shi ne kawai.
Wane makami ka riƙe?
Wannan adda ce.
Adda. Ka fusga ko kai fashi?
A fusga ne.
Da adda. Zauna. To kai matso, wannan kuka ce me yayi? Eh, me yayi? Jariri ya buga wuka? Amma kai baka da imani ba. Ku gaya mana me yayi ma da kanku, me yayi kuka ce? To ga yanan dai mutane ku gan shi, kun ji abubuwan ma ya karɓa irin. Me sunanka?
Ibrahim Muhammad.
Shekaru?
22.
Unguwa? To ba mu labari kaji.
Mata ce da daddare su uku suna tafiya. Na zare wuƙa zan karɓi musu waya. To, da jaririn ta suka fara amma ban caka musu wuƙa, ban je kowa ciwo ba dai.
'Yan kwamiti suka kama ni, aka kawo ni. Kuma na yi nadama.
Kai amma ka baka da imani.
Ban caka mata ba.
Kai ko tausayi ma jaririyar baka ji baka To alhamdulillah, zauna.
Na yi da na sani. Ina neman
Kamar yadda kuka irin waɗannan da ya kama waɗannan matasa ba ƙaramin nasara ba ne, wanda kun ji dai da kansu abin da suke faɗa. Yanzu haka dai da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu da waɗannan laifuka da suka aikata, manya-manyan laifuka ga su nan, laifuka ne na fashi da makami, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wato da dai sauransu. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano wato na haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci. Insha Allahu za mu ci gaba da aiki ba dare ba rana. Duk wanda ya fito ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, zai fito ya kawo wani matsala, to insha Allah ba za mu bar su ba, kuma za mu yi abin da ya kamata. Mun gode da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Sannan kuma an ga wani hanzari ko motsi wanda bai daidai shi ba, za a iya kiran mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, akwai 09029292926. Mun gode da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.